Safara'u da ta yi a BBC. Ni ban ji haushinta ba. Kallonta nake, ina kallon yadda take magana. Wani room for punishment ne, sai dai a ce an kore ka?
To fa, batun korar Safiya Yusuf daga masana'antar Kannywood wanda aka fi sani da Safara'u Kwana 90. Rahama Sadau ta yi tsokaci a kai. Labarin dukan malamar Islamiyya ƙullalliya aka shirya min a unguwarmu, cewar Baba Ari. Kamar yadda kuka san dai, a cikin kwana 3 da suka gabata ne muka kawo muku labarin cewa ana zargin jarumin barkwanci mai suna Baba Ari da dukan wata malamar Islamiyya saboda ta daki 'yarsa. Sai dai a yanzu rahoton da muke tafa da shi, kamar yadda shafin Fim Magazine suka wallafa, labarin dukan malamar Islamiyya kullalliya aka shirya mana a unguwarmu, cewar Baba Ari. Jarumin barkwanci Malam Aminu Baba Ari ya bayyana cewa dukan malamar Islamiyyar da ake zargin sa da aikatawa kullalliya ce wani gungun mutane suka kitsa a unguwarsu. Ya ƙara da cewa bai san abin da ya sa suka tsane shi ba. Baba Ari ya faɗa haka ne a lokacin da yake ƙarin bayani akan labarin cewa ya doki malamar Islamiyyar da yarsa ke halarta har ta suma. Rahoton Fim Magazine ya ci gaba da cewa idan kun tuna, mujallar fim ta ce ta so buga labarin bisa wani bincike da ta yi kan zargin da ake masa. A labarin wanda muka buga a ranar 6 ga watan Oktoba a shekara ta 2022, mun rahoto wata malamar makarantar Islamiyya da ke unguwar Mubi kusa da ƙofar Nasara a cikin birnin Kano. Ta zargi Baba Ari da yi mata dukan tsiya kuma ya yi barazana zai taka ta da takalmi. Malamar makarantar mai suna Zainab ta shaida wa mujallar fim cewa wasu yaran makarantar ne suke karatu a cikin sa'ad da 'yar Aminu Baba Ari, inda suka yi laifin da za a hukunta su. To amma da hukuncin ya zo kan 'yar Baba Ari, sai ta riƙe bulalar ta hana a dake ta. A yunkurin dukan da ta faɗi ƙasa, aka ce aljannunta ne suka tashi. Zainab ta ce bayan shi Aminu Baba Ari ya samu labarin, sai ya zo ya rufe da duka har na faɗi ƙasa, sannan ya yi ƙoƙarin takan da takalminsa. A lokacin Baba Ari ya ce bai mata irin dukan da ake cewa ya yi ba, illa iyaka ya daki ɗan kwalinta ta baya. A ƙoƙarin bayaninsa akan labarin, Baba Ari ya faɗa mujallar fim cewa akwai ƙarya a labarin da ake yaɗawa. Ya ce duk da dai na ɗan yi magana a baya, amma yanzu ina so na yi maka bayanin yadda abin da ya faru tun farko, saboda na ji yadda ake yaɗa labarin na ƙarya a kaina. Ya ci gaba cewa ina ganin labarai kala-kala, wasu sun ce na yi mata dukan da ta suma, wasu kuma sun ce na karya ta, da dai sauran labaran ƙarya. To a gaskiya abin da ya faru, ni ban ma san wannan yarinyar malamar Islamiyya ba ce, domin ƙawar 'yata ita ce wacce aka daka ɗin. Baba Ari ya ci gaba da cewa na zo gida na zauna ina cin abinci, sai aka sanar da ni cewa ana faɗa da 'yata Aisha a makaranta. Da haka sai na yi sauri na fita na je makarantar. Kuma ina zuwa sai na ga wannan yarinyar ta riƙe bulala tana dukanta har ta kumbura mata gefen ido. Wannan yasa na bi wannan yarinyar na bige ta ta baya don ta daina, kuma tabbas na san na bugi gefen mayafinta. Ya ci gaba da cewa amma ban yi mata dukan da ake cewa na yi mata ba, wato dukan tsiya har kuma na sumar da ita na taka ta da takalmina ba. Kuma ni ban yi zaton malamar Islamiyya ba ce, na zata faɗan su ne na yara idan malamai ba sa kusa. Baba Ari ya ce wata ƙarƙashiya ce aka ƙulla domin ɓata masa suna, kuma 'yan bangar unguwarsu ne suka kisa wannan maganar. Jarumin ya ce to amma duk bayan an gama komai sai 'yan bijilanti na unguwar suka shigo harkar saboda suna da wata kullalliya da ni. Don haka sai suka kira ni, 'yan jarida suka tsara mata abin da za ta faɗa tare da kai maganar ga ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam wanda suka ɓata mini suna. Wannan yasa aka je ofishin 'yan sanda na Kwalli da uban yarinyar aka kashe magana. Ɗan wasan ya ce ba tun yau ba 'yan bangar unguwarsu suka kafa masa ƙahon zuƙa kuma bai san dalili ba. Yake cewa ni ban san abin da wasu 'yan bijilantin unguwarmu suka tsane ni ba, saboda sun yi ta ƙoƙarin yi mana haka a baya bai samu hanya ba, saboda ina zaune da kowa lafiya. Ya ci gaba cewa ga wannan da aka kama ya doki matar aure har gida amma ba su yi masa komai ba. An samu wani yana neman maza ba su yi masa komai ba, ga masu laifuka da dama. Don komai unguwarmu da ya ji magana ya ce abin ya bashi mamaki don ya tabbatar ba na faɗa da kowa. Ya ci gaba cewa kuma ita wannan makarantar Islamiyya ina cikin masu ba da gudunmawa, domin duk sati da ya wuce makarantar ta bani takardar karramawa a taron da ta shirya don karrama masu bata gudunmawa. Saboda haka wasu ne da suke da wata manufa suka shirya domin yaɗa labarin don ɓata min suna, amma kowa ya san ba da rigima a unguwarmu ko a wajen harkar fim da nake yi. To Allah ya kyauta, wannan dai shine daga bakin Baba Ari bayan labarin da ake yaɗawa akan cewa ya daki malamar Islamiyya har ta suma. A wani ɓangaren kuma, jarumar Kannywood Rahama Sadau ta yi tsokaci akan korar jarumar Kannywood wato Safara'u Kwana 90 da yanzu ta koma harkar waƙa, kamar yadda suka yi hira da shafin Netflix NG.
Hira mun kwararo hira, network kuma yana nema ya mana ci.
To, mun tsaya mun daina jinki ne a lokacin da kike cewa kawai zaki mentoring mutum ne ga wadda suka zo suka nuna cewa suna yi da ke. Wadda ke ma lokacin same kuskuren da Safara'u ta yi, ke ma kin yi makamanci, kuma gaba ɗaya aka ce gaba ɗaya ku tafi, ko ba na na masana'antar.
Yau. So, maganar da nake yi shine, lokacin da na ga bidiyon Safara'u da ta yi a BBC, ni ban ji haushinta ba. Kallanta nake, ina kallon yadda take magana. Shin ni tambayan da nake da shi, entertainment industry ba ta da wani room for punishment ne sai dai a ce an kore ka? Gaba ɗaya system ɗin kaman ba a san babu counseling ba, a ma san health ba. Yanzu yarinya ta yi kuskure, kun kore ta, ƙaddara ta je ta fara shaye-shaye ne. Ƙaddara a wannan phase ɗin da take da shi na shaye-shaye ta je ta kashe kanta. Shin laifin wane ne? Shi muka fara magana da kai, na ce maka ni fa a yanda na ɗauka, ban san ko kowa haka ya ɗauki industry ba, but ni na ɗauka a yanda industry yake kawai gida ne, ɗaki ne, buɗe in shiga. In na yi dare, babana ya ce, "Me yasa kika yi dare?" Ka gane? So in kin yi laifi a ce dan me kika yi kaza a cikin gidan, dan me za a idan ya kore ni yanzu inda zan shiga shine duniya.
Ya zane ki amma kina gidan ba zai kore ki ba.
To haka industry take. In aka kore ki yanzu kawai zaka ji rayuwanka ne saboda an tsayar maka da abu. To me zaka yi? Shi yasa ni nake alakanta da waɗannan kore-koren da ake yi, halayen da mutane suke shiga in an kore su laifi. Masu koren nake ba laifi, maganan gaskiya. Shin ba za a kira ka ba ne a ce kaza da kaza, ko ba a ɗauke ka a matsayin ɗa ba ne?
To amma menene shawarar ki
Tambayan kenan. Abin da ya faru da Safara'u, mun ji ya faru da ita, whether intentional ne ko ba intentional ba ne, approach ɗin da aka yi gaskiya was totally wrong. Saboda mutum ce, dole za ta je ta shiga cikin wani hali, which obviously daga magananta da take yi zaka gane cewa wani abu yana damunta. Ida koran da aka mata yana damunta ko kuma tana cikin wani damuwa. In ka zauna ka kalli maganganunta duk zaka ga haka.
na kuskuren da ta yi watakila abin yana damunta?
Sosai. Idan ba okay, muƙaddara wani ne ya yi abin da ba ita ba, kuma aka ɗau laifin aka ɗora mata, kuma aka ce ki tafi, aka kyare ta aka ce ki tafi. Wannan magana ina magana ne based on experience. Allah ya so ni ba irin mutum ba ne da ni kusan sau nawa aka kore ni, amma bana tunanin ko guda ɗaya ya taɓa taɓa ni, sai dai in an yi kawai in yi dariya. Tun a shekarun baya kenan da suka wuce, balantana yanzu. Dan ni nawa approach ɗin ba zai zama haka ba. Mental health ɗin nan da ake wasa da shi is very important. Ko muna so ko ba ma so, Safara'u na dealing da mental health. Ko muna so ko ba mu so, amma ba ma gani, ba a gani. Gobe in wani ya kwatanta mistake din da kamar yadda ka faɗa ka ce again an sake koran wata ban ma sani ba, za a ƙara cewa ki tafi, ki tafi, ki tafi. Shin ita ba ya bace? Ni ba ya ba ne? Babu manya ne? Babu wanda zai kira ya ce kaza ba daidai ba ne? Sai dai waɗanda suke koran ma baka san su ba, baka san daga ina suke.
Amma su waye manyan?
Ita ina zaka san su? Kamar ni yanzu da aka ce an kore ni na farko, sanda aka ce an fara korana na farko, ban ma san su wa suka kore ni ba. Shine lokaci na farko da na fara sanin wai akwai masu kora. Daidai kenan.
To amma Rahama, barin tambaye ki, barin tambaye ki a wannan gabar, na ga kin ɗan ɗau zafi.
So gaskiya
Ina jagorori? Saboda duk lokacin da ana maganar ƙungiya irin wannan, yawanci akan samu wasu waɗanda sun daɗe ne a masana'antar, sai su haɗa kansu, sai su zamanto akwai kamar jagorori wanda masana'antar ta yarda da hankalinsu, an yarda da nutsuwarsu, ba wai gwamnati ba. Ina tunani masana'antar fim kamar kamfani ne wanda kamar masana'anta ce da ta haɗa kamfanonuka daban-daban. Ba ta da alaƙa da gwamnati. Gwamnati daban, masana'antar fim ta Kannywood daban. Ban sani ba ko kina ji na. Ya kamata a ce masana'antar fim ta Kannywood kuna da jago waɗanda idan an yi laifi za ku kirawo mutum a yi punishing ɗinsa ko a yi rewarding ɗinsa, ko kuma idan ya yi wani abu, kamar ita misali Safara'u tana counseling, Wani wannan ya zamanto an saka ta through wannan, idan ma kamar rehabilitation center za a kai ta zama. Shin ku da kuke manya, me yasa ba za ku zo ku haɗa kanku ku karɓi jagorancin wannan masana'antar ba? Yawwa, kin ji amma tambayar? Kin ji tambayar?
Na? A'a, ban ji ba.
Na ce ya kamata mutane sun san cewa masana'antar Kannywood daban, gwamnati daban. Wanda alaƙa tsakanin gwamnati da masana'antar Kannywood watakila Kina ji na, Rama?
Me ya faru ne yau?
Kina ji na?
Network audio ma. Yanzu ina ji.
Yawwa. Yanzu kina ji na clearly?
Eh, ina ji yanzu.
Ok, bari in ƙara maimaita tambayar. Na ce masana'antar fim daban, gwamnati daban. Wanda ya kamata a ce idan gwamnati tsakaninta da masana'antar fim ta Kannywood, watakila approvals ne, an yi kaza, za a bada approval da regulations na kada ku yi kaza, ku yi kaza. Amma hurumi na kora da dakatarwa na wani memba na masana'antar ya kamata a ce shugabanni da jagororin fim ɗin masana'antar su suke yi. Shin ku me kuke yi har kuka bar jagorancin masana'antar fim a hannun wasu wanda ku ba ku yarda da su? Me kuke yi?
Eh, to waɗannan ƙungiyoyi akwai su. Kuma tun ba lokacinmu ba, ina jin akwai su tun lokaci da mai tsayi dai da ya wuce haka. So, yanda aka yi regulating abun ba za mu ce ya aka yi ba. Amma kuma masana'antar fim ɗin nan ba wai masana'anta ba ce da za a buɗe maka gate a ce shiga. Kana shiga za ka haɗu da mai gadi, daga mai gadi za ka haɗu da wane da wane, ko ba haka ba, sai ka fara sanin su, ba haka ba ne.
Ba process.
Yawanci wannan bodies ɗin da muke da su, kusan zan ce ba su functioning sai wani abu ya faru. Kamar yadda na gaya maka a farko, lokacin da aka fara cewa an kore ni, wallahi ban san ko su waye ba. Abu ya haɗa ni da wani director ne ma, ko aka ce wai ko ana nema na, farkon tambayan da na fara yi, su waye? So kaga su ma suna da nasu kuskuren, su bodies ɗin suna da nasu kuskuren. Kamata yi duk wanda kaga, tunda mutane kamar yanzu mutane da yawa suna shigowa suna fim, akwai jarumai da yawa da yanzu suke tasowa, wani kawai zaka gan shi ne a fim.
Ba process.
Wannan ban san shi ba, amma dai wasu kawai zaka gansu ne suna fim. So in aka ga wane ya shigo fim, tunda akwai bodies ɗin nan, akwai guilds, akwai actors guild, akwai wa, akwai waye. Kamar ni an taɓa kira na ai, aka ce min ya kamata in rijista da wani guild ne, da actors guild ne, da waye da waye, can da dadewa. A lokacin na san su, amma ba a tashi an kira ni ba sai da na riga na zama existing jaruma tukunna ake so a nuna min waɗannan abubuwan. Ba laifi ba ne tunda har an nuna min, amma wannan ta faru ne lokacin da aka kira ni aka ce an kore ni, wanda kuskure ne. Tunda kun san cewa kuna da bodies da kuma rules ɗinku da kaza, sai ku fara kiran mutane ku gaya musu, to gashi nan bodies ɗin nan, dole sai ka yi rijista da su. Wani ma right ne ya bayar a Najeriya da za a ce an kore ka a cikin organization ɗin da kwata-kwata baka ma yi rijista da su ba? Mu koma kuma nan, as a citizen, wani right ne ya bada daman haka? Babu shi.
Akwai abin da kuke benefiting, akwai kamar ƙungiya da idan wani abu ya same ki ko wani tallafi ko guidance ko wata ƙofa, akwai ƙungiyar da take samar wa jarumai a Kannywood?
Ban san ta ba ko akwai. Ni ban san shi ba, ko akwai ban san shi ba. Amma dai na san akwai ƙungiyar da yau za ta fito ta ce ta horar da kai in kayi wani abu. Amma babu ƙungiyar da za ta fito yau ta ce wani abu ya same ka, bari a kira ka a ji kana lafiya. Babu shi. Babu shi. So in ma akwai shi, ni ba a taɓa min haka ba. So duk it draws back to maganan da nake yi.
Wani abu ya samu wani jarumi, wani jarumi ya yi wani abu, shin ba a iya kiran shi a ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza? Sai dai kawai a ce an kore ka, ba a damu da wani hali zaka shiga ba, gobe ka fara shaye-shaye a ta cewa. Kuma akwai wani abu ɗaya da ɗan fim yake mantawa, ana so ba a so, in abu ɗaya ya samu ɗan fim, duka ɗan fim ne ya samu, ko kana so ko baka so, haka mutanen gari za. To duk muna manta wannan, duk muna manta wannan, ana so ko ba a so, duk abin da Rahama Sadau ta yi, Kannywood ne gaba ɗaya, haka za a ɗauka.
Gaskiya ne.
Ko an ce an cire Rahama daga har gobe mutanen gari haka za su ɗauke ta, haka Safara'u, haka koma wane ne. So me yasa magana na still guda ɗaya ne, me yasa ba za mu kulla kanmu a gida ba, mu zauna mu kanmu magana tukunna?
Amma Rahama, wane mataki yanzu, wane step kika ɗauka wajen ganin?
Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a sashen na tsokaci akan wannan rahoto. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan shine karan ka na farko a wannan tashar, muna so ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe. Idan kuma ka riga ka mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.